Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Imrana shine mai gidana, shi kuma Ali Nuhu ai business partner na ne kawai.
Jarumi Ali Nuhu ba mai gidana ba ne ba, abokin kasuwanci na ne, domin sai da aka sanna a fim kafin muka fara mu'amala da shi. Idan aka ce ai ya sani a fina-finansa, ni ma ai na sa shi a fina-finaina kuma ya fito a fina-finaina daban-daban. Kuma Ali Nuhu abokin kasuwanci na ne, in ji jarumi Ramadan Booth. Da aka yi wa Ramadan Booth tambaya akan alakarsa da Ali Nuhu, sai ya ce idan ana ganin ku da mutum sai daga baya aka ga kun daina mu'amala, to wannan mutumin to ganowa kai ana amfani da kai, to wannan mutumin ganowa kai yake amfani da kai da ƙuruciyarka yana cimma wani buƙatunsa, to babu laifi don kun rabu da shi, kuma ba butulci ba ne. Butulci shine ka butulce wanda ya fara saka ka a fim sannan ya sa aka san ka. Waɗannan kalamai su ne kalaman da Ramadan Booth ya yi a hirar da aka yi da shi. Ga da ci gaban hirar da Ramadan Booth ya yi.
To ai da yawa ana ganin fina-finan ka da fina-finan dai za a ga fim ɗin Ali Nuhu sai an ganka a ciki. Amma a baya bayan nan ba a
To ni fim nawa ne nawa shi kuma da shi a ciki? Eh, sunana Ramadan Booth.
To Ramadan Booth, idan muka kalli wato ita kanta wannan masana'anta ta Kannywood, da yawa wasu suna kallon cewar ba ku da haɗin kai. Ya abin yake?
Eh to, haɗin kai ya danganta da yanda an haɗin kai kamar ya kenan.
Kamar misali wasu suna ganin cewar wato ina wannan kamfani ko kuma ina taka rawar, wato ina fim a wannan kamfani. Akan samu wasu jaruman bacin fim ɗinka ya karɓu, a samu wasu na ziga su domin a samu ko a taɗa wannan fim ɗin ko kuma wannan. Wasu kuma suna ganin akwai rigingimu na siyasa, wasu suna wannan ɓangaren, wasu suna wannan ɓangaren, ana samun irin wannan rigima. Ya ka kalli wannan batu?
Eh to, wannan gaskiya kamar zan ce ƙarancin tunani ne da kuma ƙarancin wayewa. Dan ban ga dalilin da sa a kaddara ce ina wani kamfani daban. Dan ko kai da muke tare da kai in kana kamfani daban, idan ka je kana faɗa da wani mai kamfanin bai fa shafe ni ba fa. Kai ne kake faɗa da shi, ba wai ni ba. Ni babu wani mutumi da nake faɗa da shi ko kuma dan ina tare da wani dan ya samu problem da shi wai ya ce zan iya shiga mai faɗa akan wani. Wannan shine babban kuskuren da muke aikatawa, ba daidai ba ne. Idan mutum suna faɗa da mutum, su je tsakaninsu su daidaita tsakaninsu. Idan ka tashi ka ce kai ana yin wannan kuskuren, sai ka shiga faɗan wani. Wannan da ka shiga wa faɗan fa sai ka ga kewaye shi kuma ya samu wancan da yake nuna maka cewa suna faɗan, sun je suna tare suna mu'amala. To kai kuma da ka shiga faɗan ɗorin dosano, me ka ja kanka? To kaga in za ka abu da idan basira, sai ka abu da idan basira a gani abin da bai shafe ka ba ka shige shi, abin da ya shafe ka kuma shi ka za ka yi shi, shine kawai.
To Ramadan, ana ganin wasu wato musamman ana dai ta'allaka ita wannan masana'anta musamman da butulci. Jarumi ne za a ga tun bai san kansa ba ya zo ya haɗu da ko darakta ko kuma sauran wani ya ɗauke shi ya sa shi a fim ko kuma ya masa wata hanya ya tsaya masa a cikin wannan harka. Baya ga ya zama wani babba ko wani waye sai ya masa butulci. Da yawa 'yan masana'antar suna kokawa da irin wannan abubuwan, musamman daraktoci da sauran producer. Ya ka kalli shi wannan kansa wannan batu, shin ana samun irin wannan matsatsalin?
Eh to, ai shi butulci duk inda yake ba abu ba ne mai kyau. Butulci ba, tunda ka kira butulci, duk mutumin da aka ce an yi, ko kuma mutumin da ya raine ka, ko kuma mutumin da ya dan taimake ka a rayuwa, ka zo ka mai butulci, kai karan kanka in ka zo ka taimaki wani bawa a rayuwar shi ya zo ya maka butulci, ba za ka ji daɗi ba. In fa ya taimake ka nan fa kenan fa, in kuma amfani ne da kai wannan daban. Ka san akwai abin da ba a bambancewa, akwai abin da ake amfani da kai domin ya cimma wata nasararsa. Kai da ake amfani da kai din ka fa sani ba, kaga wannan ba taimako ba ne. Idan ka ware ba za a ce butulci ba ne, ka gane ne ko kuma ka gane ko kuma ka wayar da shi ne akan abin da ka gani ya dai ce nashi zamanin da kawai bashi a hakan, amma ba a kiran wannan butulci. Amma idan ka ce butulci, mutumin da ya inganta maka rayuwa, ya sponsor ɗinka, ya inganta maka duk wata rayuwa, wanda duk wani fault in aka faɗo aka faɗa, ba za a ce ba wani abu ba ne, ba wai shi ba ne mai maka wannan abun ba, shi ne ya maka. To wannan kamar butulci, kai ma ka san baka daidai ba. Amma idan bai tsina maka rayuwarka da abu komai ba, sai dai amfani da yanayin kuruciyarka, to wannan me ya butulci a nan gurin? Dama ba wani abu ba ne wannan mai kawai ka gane ne, da ka gane sai ka je ka ci gaba da focus din life ɗinka daidai da yadda zaka iya. Ka gane bambancin butulci da kuma amfani da kai? Shine bambancin. Idan aka ce mutum an ɗauko ka unknown, wanda ba a san ka a duniya ba, aka ɗauko ka aka maka project, aka maka film, aka fito da kai a duniya, wannan wanda ya maka wannan abin, duk da ka sake kai mai wani abin da ba daidai ba, kuma ka kai mai wani abin da bai kamata ba, wannan ka mai butulci ne. To kaddara kuma yanzu kai da muke tsaye da kai nan gurin, sai ka same da stardom dina, an san na gari, sai muka zo muna mu'amala da kai, Zan yi project ma ni ina ma yin project ina ma, sai muka zo muna business da kai ma, ina yin business da kai ma, in biya ka ma ka zo ka min aikin. Yanzu ka kaddara yanzu idan na samu, idan har muna business partner tsakani da kai, idan mun samu problem sai a ce na maka butulci, sai a ce na maka butulci. Kaga wannan ba butulci ba ne.
To ai wasu suna ganin, Ramadan, yadda aka ɗauko ka misali da irin hidindimu da sauran wasu abubuwa da yawa, an bayyana mana irin wannan matsalar. To amma kuma wasu suna ganin cewar fa wai hakan baya zama butulci, yadda su ma suke ƙoƙari su ga sun kyautata wa mutane, musamman shi wanda aka ɗauko aka yi masa ya zama wani abu, kuma sai ga kamar irin wato yana tare da kai ne, to ka yi masa wani abu lokacin da ka zama wani, kawai sai ya ɗauke kansa daga kanka, ko kuma ya samu wasu ubangida ko kuma wasu wanda suka fi ka.
Aka ɗauko Kamar ya aka ɗauko ni, ban gane ba.
Kamar misali.
A kai na kake magana kuma kan wasu?
Ba a kanka ba, Misali wasu wanda suke kuka ga irin wannan abubuwan. Misali kamar a matsayinka na jarumi ko kuma wanda ya shigo cikin wannan masana'anta, wanda tun da fara ma bai san komai ba, aka ɗora shi akan harkar fim har ya zama wani, ya kai matsayin da za a yi nuni da shi, yakan manta da irin halaccin da wasu suka yi masa, musamman wanda suka fara sa shi a fim.
Wannan butulci ne, automatic, wannan butulci ne.
To a ɓangaren ka aka ce ka bawa masu kwatanta irin wannan abu a cikin masana'antar, wace shawara kake da ita da zaka iya ba su?
Gaskiya duk mai irin wannan ɗabi'ar ba abu ba ne mai kyau, domin an ce ga wata ba yawa. Sannan yadda kake ganin wani ya ɗauko ka ya inganta maka rayuwa, sai ka zo ka mai butulci, za ka iya zuwa fa shi ya tafi, wani ka ɗauko wani ka kuma ka inganta mai rayuwa, ya zo ya maka irin wannan abin da wannan da kai wa wannan, ya za ka ja ranka? Ba za ka ji daɗi ba. Kaga butulci ne wannan, ba abu mai kyau ba ne.
To idan muka
Ina bambance maka fa wannan fa, idan fa mutum ya ɗauko ka ne ya taimake ka, ya maka, ya inganta maka rayuwar, wanda wannan ba san ka ko ina ba, sai ta ɓangaren shi aka san ka, idan ka mai wannan shine ka mai butulci. Ka dinga bambancewa fa.
To shin ana samun irin wannan butulcin a cikin masana'anta?
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa. Kai fa kake faɗa, kai fa kake tambaya ta yanzu na kake ce ana samu, dan ni ban sani ba.
A Ramadan yana cikin masana'antar tsamo tsamo kuma.
Na san irin wannan abubuwa, amma ban sani ba tunda ni
shekaru an ɗauka a ciki, kuma ta iya yiwuwa kai ma ka ɗauki fina-finai da kanka na kanka, kuma wataƙila ka iya haɗuwa da irin makamantan masu irin haka. Ko an taɓe ma?
Gaskiya abin da ke so ka fahimci wani abu da abin da ke gaya maka, ni na san irin wannan wanda suka yi batulcin da yawa, wanda aka musu din, wanda dalilin su aka san su, ko kuma dalilin su wanda suka taimake su, suka zo suka ce musu kaza. Na san irin wannan da yawa, shi sa ce maka ba abu ba ne mai kyau. Ba kuma wanda aka sani ba already, wanda aka taimake shi can wani suka gina mai rayuwa, don wani ya zo ɗora rayuwar shi kaɗan, ka ce wai kuma ya mai butulci, wannan ba butulci ba ne ba.
To a cikin wannan masana'anta, wane ne mai gidanka?
Mai gidana? Imrana SI Ashir.
Imrana S.A. Ashir.
Imrana SI Ashir.
To da yawa ana ganin ka da Ali Nuhu, wasu fina-finan naka sa alaƙa su waye duk da kai a ciki. Kuma tun kusan za a iya cewa masu kallo ma da sauran masu bibiyar ka a cikin wannan masana'anta ana yawan ganin ka tare da Ali Nuhu da sauran fina-finansa. Shi kuma Imranan kusan za a iya cewa a baya-baya ma ka san shi. To amma me yasa ka ce Imranan?
A Ali Nuhu ne na sani a baya baya. Ka gane, ka gyara magana ka, Ali Nuhu na sani a baya.
Eh, Ali Nuhu aka sani a baya.
Yawwa, saboda Imrana shi ya saka na a fim. Imrana shi ne mai gidana, shi kuma Ali Nuhu ai business partner na ne kawai.
A duk irin abubuwan da ya ma a ce kai tsaye.
Kamar yayi abubuwan da ya yi?
Misali ai gashi wannan fina-finai da yake saka da
A to ai shi sa ce maka business partner na ne, ɗauko ne ya saka na a cikin fim din. Akwai wani abu ne sama da haka?
To wasu suna ganin ma wai kamar akwai wani ɗan takun tsaka tsakaninka da shi. Ya shin ya abin yake?
A'a. Rawan takun saka. Yadda dai kawai suka fahimta shine. Amma ni ba san wani abu ba. Kawai na ce maka business partner na ne shi.
To ai da yawa ana ganin fina-finan ka da fina-finan dai za a ga fim ɗin Ali Nuhu sai an ganka a ciki. Amma a baya bayan nan ba a
To ni fim nawa ne nawa shi kuma da shi a ciki? In haka ne. Ai shi sa san ce maka shi business partner ne kawai, dai muna yin business ne da shi. Ka gane, idan kuna business da mutum za a dinga ganin ku 24/7 da shi.
To amma ya magana kuma maganar da mutane suke gani kamar akwai wani takun saƙa, shin akwai ko kuma a'a kawai kai tsakaninka da shi ba wani abu?
A takun saka ni ban sani ba, ni kawai abin da ke gabana shi ke gabana, ban san ma ana tuwon takun saka ba wallahi tallahi.
To a cikin masana'antar nan akwai wato jarumin da ya bayyana mana cewa da yawa wasu cikin masana'antar ba su da rajista, musamman mata. Ya ka kalli wannan batu?
Shin ana samun irin wanda ba su da rijistar Kannywood?
Gaskiya dai yanzu dai gaskiya matsalar ta ragu.
Me yasa ka ce haka?
Eh, saboda ai duk mutumin dan macen da take masana'antar fim yanzu in dai ba ta da rijista, hukumar senso in aka je sensoran ɗin fim, in suka ga macen da ba ta da rijista, za su indicating ko producer ko
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.